Kuma da yake kai dan iska ne kai, abin ya huce kai na je kan iyaye na.
An faɗa musu. An faɗa masa.
Ni ma nayi. Nayi.
Kai.
Nayi.
Wai kai me kake takama da shi?
Kake ta ni?
Wai kai yanzu Ni ma da shi nake takama.
ina takama da Allah ne. Dan ya ga ma wuya wallahi.
Ka shaƙe ni, shika ni. Ka shika ni.
Na mare ka wallahi, na mare.
To na shika ka.
Na
shika ni. Kai ma baka isa kai mun rashin kunya ba. Ni wallahi sai in yi maganin ka.
Na fi ka rayin mutunci.
Ni ma na fi ka rashin kunya.
Wallahi ƙarya.
Wallahi tallahi sai na yi maganin. Wallahi za mu sake haɗuwa.
A wannan jajjaga za ka bi. A wannan jajjaga za ka bi.
To ka tsaya ma in san da kai. Kana ƙaunar Allah.
Zan ƙara kaka.
Eh?
Wallahi zan ƙara kaka. Koma. Koma ko haɗa ka da dangwal.
Karka yadda ka dake ni. Wallahi, wallahi karka yadda ka taɓa ni.
Ka ji magana banza, wai zai doka doya kayan kuɗi a zo ka baka. Ana ji ko abu da ya sa ni bai za baka jari doya ba, ba za baka doya ba, ka je kasuwa mu kowa na ganin kakaren mutum. Kai ba yaro ne ba, amma wanda ya gan ka haka gaskiya za yi maka wayo ne. Kar ka zo ka lalace dukiya, mu ba za mu rice ka mu ce ka biya ba, abu ya zama problem.
Baban gwari, baban gwari ka.
Ko ba haka ba?
Wani irin wayo? Dila ma fa ka dila ya ganni ya ƙyale.
Me dila wanda na sha ruwa da bindin shi.
Dan gari. Wanda in ya Gefe lashe dawo.
Ka fi shi wayo? Ka fi shi wayo?
Ya gani ya ƙyale ni.
Bai fi ka wayo ba. Shi tina. Ka zo a daidai. A ina kuɗi? A'a.
La ta la
Kuma ka ji ban zuwa da kike na sai ka tafi wuya ta ko? A ina kuɗin?
Sai ka ce wanda ya zo
ka zo a daidai. To, a ina kuɗi na?
Laifi an ji.
Kenan. Ku da ba magana me ya faru. Ku da kai mu mu reni wayo, ka zo gida na mu baka kuɗi reshe, babu kuɗi mun sha maka akwai doya. Mu baka doya ba biyu. Ko kana son sai ce kaka ban kuɗi doya. A dai ba kai rai na mun wayo ba. Ranar da ya zo ba shi kuɗi, ban samu kuɗi ba, ya ce mu ba shi doya baro biyu. Doya baro biyu.
Gaskiya ban Allah.
Ba kuɗi ba doya.
Ba kai adalci.
Wai dama kana nan ne?
Amma ba kai adalci.
A ina za a samu kuɗi?
In ba na ɗauka ɗan gwari ne da a daɗe ba, Allah ya tsine mun albarka.
Wannan ba ne ba ne kuɗi.
Dan gudano.
Baka.
Dan gudano.
Baka baka baka.
A ina kuɗi? Ka sani akwai gidan hakimi ko? To zan je wurin sarki da kai. Ka sani akwai dogari a gari ko? Akwai dogari.
Dan Allah dan Annabi ka.
To Allah Allah sai ka biya kuɗi ko sai ka biya ba?
In Allah da ma Allah zai raba mu da kai lafiya.
Eh, rana kuma yanzu ko ka biya kuɗi ko ba ka biya ba, ka riga ka cuce ni.
Tsakanin da
Ka lalace man zuciya, manumfashi na ya buga biyu biyu. Allah da ce ni na ganka ko? Da fiskare ta zo ne suka shi banka.
Wallahi tawo. Ka ana ta kai kana ga yaki.
Ana.
Ka zo ka wani riƙe wuya.
Ko me ya faru?
Ka zo ka wani haka gane haka na wani magana kan kuɗin doya. Ana magana akan abin da yake faruwa yanzu. Ka zo ka kawo magana wani bashi.
Me ya faru?
Yanzu ne lokaci kai bai kamata ka bata rai.
Me ya faru? Ka
Mu zauna. Dan gwari. Abin da yake faruwa a garin nan namu. Irin ta'asar da Ibro yake yi.
Tasa.
Irin rikicin da Ibro yake yi. Yaro Ibro.
Eh.
Ka san da Ibro da ko?
Na haya una mutum.
Wato Ibro abin da yake yi yanzu a garin nan har ya wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Subhanallah.
Allah samu cika.
Me ya faru?
Wato Ibro a yanzu kaf garin nan namu, karkaran nan namu.
Kankara.
Karkara.
Mu je, mu je.
Kana yi da kyau.
Ba mu labari.
Duk gidan da ka sani in dai akwai budurwa sun kai biyu ko sun kai uku, Ibro yana da labari, Ibro ya sani.
Ciao.
Yau aka haihu a asibiti, in dai aka haifi ta nan namiji sai ka ji Ibro baya farin ciki, amma in ta mace ce sai ka ji Ibro ga abincin mu ya zo.
Wai me ka gaya?
Me ya faru ka tafi state dala?
Ibro dai yanzu banda ciki ba abin da yake wa mata.
Ciki.
Barka. Gaba. In ya ga da ta mama, in ya ga da ta mama ya dama dama.
Yanzu yadda ina ganin mutum kamar mutum kirki, ashe mutum banza ne.
Mugu mutumin banza ba.
Cici ba.
To da ka haɗa makotaka ko da Ibro, ko kuma ka haɗa wata zumuntaka tsakaninka da kai da Ibro. Wallahi gwara ka je ka nufi kura, kura ta hangale baki, ya ka faɗa mata cin. Ta tafe ka, ka san da ka gama.
Wani mutum an yi girman banza. Saboda Allah, yadda ina gani Ibro kamar mutum kirki, ashe mutum banza ne.
Mutumin banza ne.
Ka san ne?
Ga rashin kunya. Ga kuma fitsara.
Allah mai girma.
Mutum ga shi ba za ka gaya masa magana ta arziki ya tsaya saurara ba.
Raini tina.
Yanzu ya gunduma maka ashar.
Allah shi.
Wannan mutum ya yi girman banza. Ka sani ni abu da ya rana da ni Ibro ya lalace min zuciya. Rana da mun gani baban shi ya kira shi. Ya ce, "Kai Ibro, ka zo ka je gida sai ka yi aiki." Ya ce, "Wai za yi maka aiki ne?
Malam dare.
Mu da muna da biki za mu je yi wani wuri, ka ce zai zo maka aiki." Na ce, "Kai."
Ga rashin kunya.
Na ce, "Malam, ya zaka da mu yaro mutane?" Ya ce yaron shi ne.
Kaga na farko ya ma limamin garin na rashin kunya.
Liman. Wani liman?
Na biyu ya je har ƙofar shago. Allah ba har ƙofar shago sukari Allah ya tsine. Ibro bai kyauta ba. Ya samu sukari da ya dura masa a
Ka daina.
Bayan nan ya Allah ya shirya ni, ana ce liman ya ce ko mutum ya yi maka kar ka ji Allah ya tsine. Allah ya shirya ni. Amma ka gani ko kar ka lalace zuciya kar kowa ya
Mansur edita, Mansur edita.
Kana ji ko? Koi, koi, koi. Abu da za a yi da ne. Ko mutum ya ji ma ya ki ji magana baban shi, ka ki ka ji magana mamanka, to a ka ki ka ji magana jama'a gari da malaman gari.
Haka ya to.
Rana ɗayan Allah zai nuna maka ishara ne. Mu bar shi da Allah.
Haka yake.
Allah da ya yi shi zai ka ga abu da zai mashi.
Haka ne.
Inda ka burge ni kenan.
Wallahi akwai tunani Allah. Kai mu zan je gonan.
To, dan gwari.
To zan bari mu lalace goma guda ɗaya ba yi kyau ba.
Ni ma dai haka dan gwari.
Eh, ko ba haka ba?
Ibro da samun gafara sai da na turin walbaro.
Kulfa.
Eh, za ka ji a gidan rediyo.
Mu yi ƙoƙari dala doya, kuɗi doya na yi fita.